Centers in the metropolis. Governor Ahmed Aliyu applauds for intervention towards reducing transportation costs for the state traders. Hello and welcome. Good to have you join us on Alu TV News on this Tuesday, the 4th of March 2025, equivalent to 4th of Ramadan, 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. Amin. I am Amina Hassan Gumi with the news. To provide relief to members of the APC in the Sokoto South local government area of the state in the month of Ramadan, Honorable Aminu Gidado Jigawa, representing Sokoto South 2 constituency, has disbursed food and financial assistance to his constituents. This is part of his efforts towards bringing Zakah to his constituent as the month of Ramadan has begun. Our legislative correspondent Jamilu Musa Maishanu was the
community. Similarly, Alhaji Mukhtar Na Allah, Director of Finance for Shagari Local Government, emphasized that Honorable Gidado's gesture aimed to bring much needed succor to the people of his constituency. Honorable Ya'u Muhammad Danda, Chairman of Sokoto South Local Government, led the commendation during the exercise. He congratulated Honorable Gidado for his dedication to assisting his constituents. He also expressed gratitude to others who have followed the example of APC leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, urging all office holders to contribute to the welfare of the state's residents, ensure they help with the little that they earn to help many in the state, he advised. Honorable Aminu Gidado, in his remarks, stated that this was not the first time he had undertaken such a disbursement, attributing his action to the leadership style of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and Governor Ahmad Aliyu Sokoto. He acknowledged the valuable advice and support of Honorable Ya'u Muhammad Danda and thanked all the attendees for their presence.
Alhamdulillah, in a nutshell, we followed the footsteps of our father, our mentor, and our amiable leader, His Excellency Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, who is always giving us the advice to help the needy and to look back and see those who elected us, who fought for APC to have the victory we have today, to make sure that they also benefit from the dividend of democracy.
The distribution targeted 20 women, 10 youths, and 10 elders from each of six wards, Rijiya A and Rijiya B, Sarkin Adar Kwanni and Sarkin Adar Kofar Atiku, and Sarkin Zamfara A and B. Financial disbursement were also made to various groups, including EXCO members, 430,000 naira, ward chairman, 100,000 naira each, ward secretaries, 40,000 naira each, councillors, 320 naira, elders chairman, 50,000 naira, social media representative, 200,000 naira, and other beneficiaries. This initiative underscored the lawmaker's commitment to supporting his constituents and fostering community development in line with the leadership principles of prominent figure within the APC in Sokoto State. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
In continuation of the special prayers organized by the Coalition of Youth Organization in Sokoto North under the leadership of Honorable Bello Haidu Madinka, a special iftar was conducted in the Madinka area in the honor of the 72nd birthday of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Ibrahim Ahmed Aikin Allah was there for Alu TV News and has the rest of the story.
The special iftar was attended by a large number of people from across the area and beyond. While delivering his remarks shortly after the iftar, Honorable Bello Haidu Madunka stated that they decided to organize such an event in honor of the political leader of Sokoto State Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, considering his numerous contributions to the development of Sokoto State and the nation at large. He further stated that to them, Sarkin Yamma is worthy of celebration and they are willing to contribute whatever they have to the society just for the Senator Wamakko. Some of the beneficiaries of the iftar appreciated the host and pray for Allah Subhanahu wa Ta'ala to reward him abundantly. During the iftar, special prayers were offered and cash donations were also made to the attendees as a gesture of this kindness. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
The committee set up by the state government to supervise the operations of Ramadan feeding centers across the state has continued with its assignments. Our religious correspondent Bashar Sudangi reports that the committee has visited some centers in the state metropolis. His report.
Some of the centers visited include Lodge Road, Clapper Road, Wurno Road and the Nigerian Bar Association Secretariat, Sokoto. Briefing journalists on the development, the State Commissioner for Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, disclosed that the purpose of the visit was to supervise the ongoing operations of the centers and commended those who did their duties excellently, as well as to warn those who failed to comply with the guidelines of the program. He added that this will go a long way in ensuring that the program is being conducted with fairness and integrity, in a measure to ensure the work has been done effectively and efficiently.
The purpose of our coming to visit these centers is to recommend some corrections if there are any, and also to applaud those who have done well, and mostly, generally, the scene is very satisfactory.
The commissioner explained that he was satisfied with what he saw in all the centers visited, citing the quality and the quantity of the food being distributed. He therefore charged those managing the centers to maintain the good work they had started. That has been the report. I am Bashar Sudangi, reporting for Alu TV News.
Don't forget you are watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will continue. Governor Ahmed Aliyu of Sokoto State has received widespread commendation for his administration's efforts to alleviate economic hardship, particularly during the holy month of Ramadan. The Sokoto Master Bakers Association stated that during a press briefing and lauded the governor's provision of subsidies, stating it will enable them to significantly reduce the price of bread. Our correspondent Jamilu Musa Maishanu has the details.
Alhaji Ibrahim Gandhi Abubakar, chairman of the association, highlighted the positive impact of the government's intervention. The subsidies provided by Governor Ahmad Aliyu will directly translate to lower price for the customers. He further revealed that the Sokoto State government has entered into a memorandum of understanding with several trade associations to ensure a reduction in the price of essential commodities during Ramadan. Gandhi assures the people of the Sokoto State that they will soon witness a noticeable improvement in both the quality and affordability of their products. Muhammad Gaddafi Al-Mustafa, speaker of the association, echoed these sentiments, pledging their commitment to supporting the government's initiatives. Gaddafi said they were determined to follow the exemplary leadership of the present administration and contribute to easing the burden on citizens during this holy month. Abubakar Mashhur, the association public relations officer, emphasized their dedication to increase production while maintaining quality. They will exert every effort to produce more bread and superior quality and make it available at affordable price in line with the government's vision. The Bakers Association statements underscore the positive reception of Governor Ahmad Aliyu's effort to addressing the rising cost of living and ensure access to essential goods during Ramadan. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
The committee established by the Sokoto State Government To assess the level of damage that occurred during the fire outbreak in Sokoto Timber Market and revisited the market for the third time to compile its reports. Naziru Alhaji Sani said the committee was determined to make it its assignment. His report.
Receiving the delegation, former President, State Chamber of Commerce, Mines and Power, Alhaji Tukur Balarabe, and the chairman of both sections were overwhelmed by the commitment of Governor Ahmad Aliyu Sokoto and the compassion shown by Senator Aliyu Magatakarda Wamakko to the businessmen in Kara Market. In his speech, Alhaji Tukur Balarabe, who is also a businessman in the market, challenged the current leadership style.
To manage, you have to meet. When you meet, only then you can coordinate. So management, meeting, coordination. So now the most important of them should always gather the others below them, sit and discuss, because right thing is debatable.
He also forwarded to the committee the need for the installation of the market gates and security, which he believed could help in tackling the phenomena. While expressing Governor Ahmad Aliyu's concern for the situation, the chairman of the committee, Alhaji Tsalasi Mamman Asarakawa, reaffirmed the governor's willingness to bring his succor to the businessmen and ways to control the future occurrence of the phenomena. He urged the chairmanship of the sections to ensure that accurate data on all traders affected by the inferno was provided, cautioning against the inclusion of unaffected businessmen in the process. He reiterated the state government's commitment to supporting all traders who suffered losses in the fire incident. The committee then conducted an inspection of the damaged market, assessing the extent losses incurred by the traders. Many properties were destroyed and one was injured during the fire outbreak. The chairman said they will ensure that all losses are accounted for on ward record while compiling the report by the committee. The chairman, Alhaji Salasi Mamman, directed the secretary to visit the person who was injured during the incident. The chairman, Murtala Bala and Bello Modi Majo, assured the committee of their full cooperation during its assignment, promising to compile comprehensive data on affected businessmen. They also commended Governor Ahmad Aliyu for his charismatic and compassionate leadership. During the visit, the committee chairman, Alhaji Sidi Mamman Asarakawa, expressed deep sympathy for the traders who lost their properties and capitals in the fire and urged them to deny rampant smoking within the market. He directed the market leaders to submit compiled data of the affected traders by Monday next week. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The Nigerian football community is in mourning following the tragic death of former Wikki Tourist forward Abubakar Lawal, who died in Uganda. Ibrahim Wada completes the story.
The 29-year-old, who played for Uganda's Vipers Sport Club since he moved from AS Kigali, Lawal played as a central forward and joined Vipers Sport Club in July 2022. During his time at the club, he helped the club win the Uganda Premier League and the Uganda Cup twice in 2023. The death of the former Nigerian international football player has been under investigation. His sudden death has left many unanswered questions, with Nigerian football stakeholders calling for justice. The Commissioner of the Ministry for Youth and Sport Development, Sokoto State, Engineer Mustafa Muhammad Kofar Marke, and the Chairman of Grassroots Sport Development, Sokoto, Abdullahi Shehu, were at the airport to receive the body of the deceased to his family and pray for him. The commissioner added that the police are investigating to uncover the truth of the tragic death of Abubakar Lawal.
So with me is the embassy official who also came. They came all the way from Uganda to bring him down here, and this is excellent. We really appreciate them for all they have done. We really appreciate their effort and we welcome them here in Sokoto. And that's the situation.
Kenneth Mwanga, journalist From Uganda, who is a friend of the deceased, said Abubakar Lawal is a good friend and a talented player who helped the Viper Sport Club to achieve trophies and has been a good friend to his teammates. Even as he said, the Uganda and the Viper Sport Club are in mourning of their great loss.
To do investigations, arrest some people. So even now, because we had to bring him back for burial, as investigations are still going on, and after they will bring out full report of what really happened. But we are very sorry that Lawal passed away because he has just renewed contract with the club to play another year, another year, to another year. The club didn't want to sell him. Other clubs in Uganda wanted to take him, but the president said no, Lawal is a good man.
For Sport Update, Ibrahim Oda, Alu TV News.
And to end the news, another look at the main items that made the headlines. We reported to you that a member representing Sokoto South 2 constituency in the State Assembly, Aminu Gidado Jigawa, has disbursed food items and financial assistance to the people of his constituency. We also brought you that the State Feeding Committee has intensified its inspection of various feeding centers in the metropolis. We also told you that Governor Ahmed Aliyu has been applauded for intervention towards reducing transportation costs for the state traders. That has been the news. On behalf of the news editor Bashir Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi, saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly.
A cibiyoyin buɗe baki a cikin jihar Sokoto domin ganin halin da suke ciki. Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto na ci gaba da samun yabo dangane da shigowar da ya yi na rage farashin kuɗin sufuri, musamman ga 'yan kasuwar gwari da ke Sokoto. Masu kallo, barka da yammacin yau cikin labarun Alu TV, inda muke Talata 4 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya, daidai da 4 ga watan Ramadan, watan tara na shekarar Musulunci, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina mai tsarki. Sunana Bashir Abubakar, ɗauke da fassarar labarunmu na wannan yammacin. Domin ganin cewa ya samar da tausayi da jinƙai ga mambobin jam'iyyar APC a jihar Sokoto, musamman ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu ta biyu, wani ɗan majalisar dokoki na jihar Sokoto, Honorable Aminu Gidado Jigawa, ya raba tallafin kuɗi da abinci ga al'ummar mazaɓarsa domin albarkar watan nan na Ramadan. Wannan na daga cikin ƙoƙarinsa na ganin cewa ya samar da sa'ida ga al'ummar mazaɓarsa daidai lokacin da watan Ramadan ya soma. Wakilinmu na zauren majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, na kan layi da cikon rahoton.
Durumbun Alkamawa Alhaji Muhammadu Sani ya yaba wa wannan shirin na ɗan majalisar, inda ya bayyana kyakkyawan tasirinsa ga al'umma. Haka zalika, Alhaji Muktar Na Allah, daraktan kuɗi na ƙaramar hukumar Shagari, ya jaddada cewa Honorable Gidado Ya yi nufin kawo taimakon da ake buƙata ga al'ummar mazaɓarsa. Shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Ya'u Muhammad Ɗanɗa, ya yi yabon a yayin rabon kayan. Ya taya Honorable Gidado bisa jajircewarsa na taimakon al'ummar mazaɓarsa. Ya kuma miƙa godiyarsa ga sauran waɗanda suka yi koyi da jagoran jam'iyyar APC, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, inda ya buƙaci dukkanin masu riƙe da madafun iko da su bayar da tasu gudunmuwar domin jin daɗin al'ummar jihar, su tabbatar sun taimaka da ɗan abin da suke samu don taimakawa da dama a jihar.
Za mu gode mai bisa ga wannan tunani da ya yi da kuma kulawa da ya yi, ya taimaka ma mutanen da a cikin yanki ne. Waɗannan abubuwan, kowane lokaci mun kai magana, muna magana ne akan cewa yana da kyau mutane su taimaka ma waɗanda sun kaɗara, kamar yadda shi mai girma sanata ke yi. Duk sadda an ka haɗu, zai faɗa mutane kowa ya shi kamar kai ne, kowa shi ta shi kamar kai ne. Ma'ana ka kai kamar kanka shine ka yi gwargwadon abin da kaka iyawa.
A nasa jawabi, Honorable Aminu Gidado ya bayyana cewa wannan ba shine karon farko da ya gudanar da irin wannan rabon kuɗaɗen ba, yana mai alakanta ayyukansa da salon shugabancin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. Ya yaba da irin shawarwarin da goyon bayan da Honorable Ya'u Muhammad Ɗanɗa yake bashi, ya kuma yi godiya ga dukkan mahalarta taron da suka halarta.
Mu koyi yin ayyukan alheri domin su ne za su sa mutum ya amfana nan duniya da gobe kiyama. Don haka wannan babu shakka kiran shi ne muka ansa daga lokacin da muka samu kanmu bisa wa'annan kujeru, muka ga ya dace mu yi koyi da abin da yake yi, domin shi alheri yake yi babu dare babu rana. To shine muka ga mu ma ya dace, bisa ga yadda shi ma mai girma gwamna ya hito yana wannan aikin alheri cikin local government 23 na jihar Sokoto. To shine muka nima na ga ya dace in zo in yi wannan aikin alheri cikin mazaɓin ne shidda da nake wakilta, Sokoto South 2 kenan. Shine muka aiwatar suwa yau, insha Allah.
Kayan da aka raba ya shafi mata 20, matasa 10 da dattawa 10 daga kowane yanki shidda na Rijiya A da B da Sarkin Adar Konni haɗi da Sarkin Adar, suka haɗa da mambobin EXCO sun samu naira 430,000, shugabannin yankuna kowannensu naira 100,000, sakatarorin yankunan kowannensu 40,000, da kuma kansilolin sun samu kuɗi 320,000, shugaban dattawa ya samu naira 50,000, masu amfani da kafafen sada zumunta su ma an ba su 200,000 da sauran waɗanda suka amfana. Wannan shirin ya jaddada ƙudurin ɗan majalisar na tallafawa al'ummar mazaɓarsa da kuma ci gaban al'umma bisa tsarin shugabancin jigajigan jam'iyyar APC na jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
A ci gaba da gudanar da addu'o'i na musamman da wata ƙungiyar haɗin kan matasa ta ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa ta shirya ƙarƙashin Honorable Bello Haido Maɗunka domin murnar cika shekara 72 da yawar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. An shirya buɗin baki na musamman domin ta murna ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah na kan layi da cikon wannan rahoton.
Shi dai wannan buɗe bakin na musamman an shirya shi ne ga mutanen anguwar da kuma na maƙwabta. A lokacin da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala wannan buɗe baki, Honorable Bello Haidu Maɗunka ya ce sun shirya wannan ne domin girmamawa ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko akan ci gaban da ya kawo a jihar Sokoto. Ya sake cewa suna iya kashe komi ke gare su domin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, lura da irin taimakon da ya musu da kuma gudunmawar da yake ba al'umma a koda yaushe.
Game da ci gaba da ayyuka na alkhairi a cikin jihar Sokoto. Kamar yadda kowa yake gani, yau cikin iyawar Allah an hidda abubuwa daban-daban domin buɗe baki ga al'umma, masoya kuma magoya baya ga Dattijo Sarki Yamman Sokoto. A zahirin gaske muna jaddada godiyarmu ga shi jagoranmu Dattijo Sarki Yamman Sokoto da irin hubbasa da goyon baya da sa hannu da yake muna ga kowane irin lamari a jihar nan. Kowane irin abubuwa da muka yi, Allah ya sani da goyon bayan shi da kuma sa hannun shi da duk abubuwan da za mu yi, sanadin shi ne Kuma da soyayya da ƙauna da ke tsakaninmu da shi yasa aka yi haka.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan iftar ɗin sun yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba su damar halarta, kuma suka yi godiya ga wanda ya samar da wannan iftar tare da yi masa addu'a ta musamman.
Wannan azumi da mun kai, Allah ka ba mu lada abin da a ciki, shi ma Allah ka ba shi tashi gudunmuwa lada, domin mun unhwana mun ji daɗi. Gaskiya abu ya yi kyau sosai.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Shugabana, mai gidana Bello Haido Maɗunka, ɗa kuma jagora ga jam'iyyar APC na matasan jihar Maɗunka, ya yi muna wannan buɗe baki, an yaba, kuma mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
A lokacin dai wannan buɗe baki an gabatar da addu'o'i na musamman, sannan kuma daga ƙarshe an bayar da kyautar kuɗaɗe ga waɗanda suka halarci wannan taro. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labarun Alu TV.
Kwamitin nan da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin zagayawa da kuma dudduba cibiyoyin buɗe baki a cikin jihar Sokoto yana can ya ci gaba da aikinsa babu kama hannun yaro. Wakilinmu na fannin addinin Musulunci, Bashar Sudangi, ya rahoto cewa kwamitin ya zagaye waɗansu cibiyoyi da ke ƙwarar birnin Sokoto don ganin yadda suke ciyar da jama'a buɗin baki. Ga Bashar da cikon rahoton.
Cibiyoyin da aka ziyarta sun haɗa da cibiyar da ke kan titin Lodge da titin Kilafatu da kuma titin Wurno, haɗi da sakatariyar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Da yake zantawa da manema labarai kan lamarin, kwamishinan lamuran addini na jihar, Dr. Jabir Sani Mai Hula, ya bayyana cewar makasudin ziyarar shine domin ganin yadda al'amura suke tafiya waɗannan cibiyoyin, tare da yabawa waɗanda suka yi abin ƙwarai. Haka zalika da gargaɗi ga duk waɗanda suka saba da ƙa'idodin da aka sharɗanta domin gudanar da wannan aikin. Ya ƙara da cewar babu ko shakka wannan zai taimaka wurin ganin cewar ana gudanar da wannan aikin bisa ga adalci da tsoron Allah. Haka zalika ya bayyana cewar wannan matakin zai taimaka wurin ganin cewar an gudanar da wannan aikin kamar duk yadda ya dace.
Muna zagayawa, wani team kuma ya tafi waje yana zagayawa. Abubuwan da muka gani, alhamdulillah, sun yi kyau. Dama fa'idar fitowar mu domin mu diba mu gani akwai gyara mu gyara, inda kuma aka yi daidai mu ƙara yaba musu. So gaskiya kashi 80 cikin 100 duk inda muka tafi abubuwa sun yi kyau. Kuma matsalar ɗaya da muka samu da mutane shine sitting arrangement, wajen zama, kuma duk mun gaya musu kuma za su gyara.
Kwamishinan har wa yau ya yi bayanin cewar ya gamsu da dukkanin ababen da ya gani ma idanunsa a cibiyoyin, inda ya bayar da misali da yawan abincin da kuma ingancinsa. Daga bisani ya kira da waɗanda suke gudanar da waɗannan ayyukan da su ci gaba da aiki mai kyau kamar yadda suka faro shi tun daga farko. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Sudangi, labaran Alu TV.
Masu kallo, kada a sha'afa, ana kallon labarunmu da sauran shirarwanmu a kafafen sadarwa daban-daban daga birnin Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ana iya kamo mu a manhajar YouTube a Alu TV, ko kuma manhajar Facebook Alu TV News, ko kuma a sauke manhajar mu a manhajar Play Store Alu TV domin ganin labarunmu da kuma yadda take kayawa a lamuran yau da kullun a tashar talabijin ta Alu TV. Yanzu kuma labarun za su ci gaba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya samu yabo da jinjina a wurare daban-daban dangane da yadda gwamnatinsa ke ƙoƙarin sanya wa bayan Allah, musamman a cikin watan Ramadan. Ƙungiyar masu sayar da biredi ta jihar Sokoto su ne suka bayyana wannan a lokacin taron manema labarai da suka shirya domin yabo da jinjina dangane da yadda gwamna ya samar da sa'ida, musamman ga kayayyakin masarufi da ake shirya burodi da su a jihar Sokoto. Wakilin
Gandi Abubakar, shugaban ƙungiyar, ya yi ƙarin haske kan tasirin da shigar gwamnati cikin lamarin ya yi. Tallafin da Gwamna Ahmad Aliyu ya bayar zai taimaka wurin samar da farashi mai rahusa ga masaya. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar Sokoto ta ƙulla yarjejeniya da ƙungiyoyin kasuwanci da dama domin tabbatar da an rage farashin kayayyakin masarufi a cikin watan Ramadana. Gandi ya tabbatar wa al'ummar jihar Sokoto cewa nan ba da daɗewa ba za su ga wani gagarumin ci gaba a fannin inganci da rage tsadar kayayyakin da suke samarwa.
Domin a sassafta burodi zuwa ga masu ci ne. Lalle cikin tarihin kafa Najeriya har bisa ga yanzu gaba a taɓa samun gwamnan da ya yi abin da Gwamna Ahmadu Aliyu ya yi ba. Allah ya kawo mai tunani na yi ne, kuma mun ji daɗi kuma muna godiya.
Da fatar Allah ya sa abin alheri.
Kakakin ƙungiyar Muhammad Gaddafi Al-Mustapha ya yi na'am da waɗannan kalaman, inda suka yi alkawarin ba da goyon baya ga ayyukan gwamnati. Gaddafi ya ce sun ƙudiri aniyar yin koyi da jagoranci na gwamnati mai ci da kuma bayar da gudunmuwa wajen sauke nauyin da ke kansu a cikin wannan watan mai alfarma. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Abubakar Mashhur, ya jaddada himmar su wajen ƙara samar da kayayyaki tare da tabbatar da inganci. Ya ƙara da cewa za su dukufa wajen samar da ƙarin biredi mai inganci da kuma samar da shi a farashi mai sauƙi daidai da manufar gwamnati. Kalaman ƙungiyar masu yin burodin ya nuna kyakkyawan ƙoƙarin da Gwamna Ahmad Aliyu ke yi na magance tsadar rayuwa da kuma samar da kayan masarufi a cikin watan Ramadana. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Kwamitin nan da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin duba irin tu'annatin da gobara ta yi a wurin 'yan katako da jihar Sokoto ya sake ziyartar kasuwar domin gani yadda abin yake ciki a karo na uku. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani shine yake tare da ayarin, ga kuma abin da ya kalato a lokacin ziyarar.
Da suke tarbin ziyarar kwamitin, tsohon shugaban cibiyar kasuwanci da masana'antu Alhaji Tukur Balarabe da kuma shugabannin dukkanin ɓangarorin sun nuna jin daɗin su bisa ga ƙoƙarin Gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato da kuma tausayawa irin ta Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ga 'yan kasuwar da ke Kara. A lokacin da yake gabatar da nashi jawabin, Alhaji Tukur Balarabe, wanda shi ma ɗan kasuwa ne a cikin kasuwar ta Kara, ya ƙalubalance salon yadda shugabannin kasuwa ke gabatar da shugabancin nasu a wannan zamani. Haka zalika ya bayar da buƙatar sake saka manyan ƙofofi ga dukkanin hanyoyin shiga kasuwar ta Kara, haɗi da samar da jami'an tsaro, wanda ya yi amannan cewa zai kawar da irin waɗannan matsalolin da ake samu a cikin kasuwar. Da yake bayyana damuwar gwamna akan wannan hali da ake ciki, shugaban kwamitin Alhaji Tsalasi da Mamman Asarakawa ya tabbatar da cewa gwamnan zai bayar da tallafi ga 'yan kasuwar, haɗi da fitowa da wasu hanyoyin da za su kare aukuwar wannan lamari a gaba. Kazalika ya buƙaci shugabannin dukkanin ɓangarorin da su tabbatar da cewa sun samar da bayanan dukkanin waɗanda al'amarin ya shafa. Haka zalika ya hore su da su ƙauracewa saka dukkanin waɗanda lamarin bai shafa ba a cikin waɗanda za a taimakawa.
Tsakanin Allah muna son mu aikin ga abin ga bisa tsanaki da sauri mu ƙare shi don gwamnati ta ba da tallafin da su ba ku. Amma wanga aiki na ku fa shi ɗaya tsaye da mu kamar wanda an kawai ɗazu.
Kazalika ya tabbatar da ƙoƙarin gwamnatin jiha wurin tabbatar da an taimaki dukkanin wani ɗan kasuwa da ya asara a cikin wannan iftila'i. Kwamitin ya zagaya a cikin kasuwar domin tantance irin hasarorin da aka yi. Shugaban kwamitin Alhaji Tsala Sidi Mamman ya umarci sakataren kwamitin da ya ziyarci wanda ya samu rauni a yayin da wutar ta kama a cikin kasuwar. Shugabannin ɓangarorin Murtala Bello haɗi da Bello Majo sun bayar da tabbacin ba da tasu gudunmuwa ga kwamitin domin samar da sahihin bayanan 'yan kasuwar da suka yi asara a cikin iftila'in na gobara. Kazalika sun yaba da ƙoƙarin Gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato bisa ga tausayawarsa da kuma jagorancin da yake yi a cikin jihar. A yayin gabatar da ziyarar, shugaban kwamitin Alhaji Tsalasi da Mamman Asarkawa ya nuna tausayawarsa ga 'yan kasuwar da suka tafka asara ta dukiyoyi a cikin wannan iftila'i na gobara, inda yake jan kunne gare su da su kawar da dukkanin wasu masu yin shaye-shaye a cikin kasuwar ta Kara. Kazalika ya umarci shugabannin kasuwar da su tabbatar da kawo rahoton dukkanin waɗanda suka yi hasara zuwa ranar Attanin mai zuwa. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.